Baƙin mazambaci, rago matsoraci, babban maƙetaci, ƙuda mayunwaci.
Tirƙashi. To kamar yadda kun muka kalli wannan bidiyon tare da ku, a yanzu haka bayan bayyanar wannan bidiyon na habaici da Rarara ya yi ga Naziru Sarkin Waƙa, a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙar ya sa rundunar 'yan sanda, jami'an tsaro da su kama Dauda Kahutu Rarara, inda a yanzu haka aka tura Dauda Kahutu Rarara zuwa gidan kurkuku sakamakon wannan habaicin da ya yi wa Naziru Sarkin Waƙa. Kai ba ma iya nan ba fa, Dauda Kahutu Rarara ya faffaɗa wa Naziru Sarkin Waƙa maganganu marasa daɗi, misali kamar ma a nan wajen. To Dauda Kahutu Rarara ya kasance ɗaya daga cikin masu yi wa Naziru Sarkin Waƙa habaici, inda idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya-bayan nan Naziru Sarkin Waƙa ya mallaki mota mai ƙirar G-Wagon. To kun ji irin baƙar maganar da Dauda Kahutu Rarara ya yi mishi tare da ƙaryata shi, kuma ba iya wannan ya tsaya ba, sai da ya mishi waccan waƙar ta habaici da kuka ji tun a farkon wannan bidiyon. Hakan ne ya kai da ya ɓata wa Naziru Sarkin Waƙa rai, kuma dama shi gashi yana da izza da isa da gadara. To sakamakon abin da Rarara ɗin ya mai ne, hakan ne yasa ran shi ya ɓaci har ta kai da ya sa jami'an tsaro da su kama Dauda Kahutu Rarara ɗin. Masu kallon mu da masu sauraron mu dai, kafin mu tsunduma ga cikin wannan shirin, muna roƙon ku da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku danna mana alamar subscriber, sannan kuma kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. To masu kallon mu da masu sauraron mu dai, a yanzu haka Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi zazzafan martani tare da kakkausan jawabi zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa, inda a yanzu haka wata sabuwar rigima ce take shirin barkewa a masana'antar fim ɗin Hausa na Kannywood tsakanin Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda dama sanin kanmu ne mun san mawaƙan ko kaɗan ba sa jituwa tun a lokacin zaɓen 2019 da kuma 2023, inda suka dinga yi wa junansu habaici sakamakon Dauda Kahutu Rarara ya kasance mabiyin jam'iyyar APC ne, shi kuma Naziru Sarkin Waƙa bai kasance ɗan nan ba. Hakan ne sa suka dinga yi wa junansu habaici. Shi kuwa Naziru Sarkin Waƙa ana kyautata zaton cewa ya kasance ɗan jam'iyyar NNPP ne ko kuma dai PDP ta ƙasa Najeriya baki ɗaya. Wannan abu ya bar baya da ƙura, hakan ne sa tun daga wannan lokaci suka samu matsala, kuma ko kaɗan ba sa jituwa, rikici sosai fa a tsakaninsu. Wannan dai shine to abubuwan da suka faru tsakanin Nazir ɗin da kuma Rarara ɗin waƙa ɗin. Shin a ƙarshe dai wace shawara za ku ba waɗannan mutane? Makan kuna ganin da Naziru Sarkin Waƙa wannan mataki da ya ɗauka kan Rarara, kuna ganin cewa ya dace ko kuma dai yaya ne? Mu dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. To masu kallon mu da masu sauraron mu, duka wannan kenan, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, inda muke roƙon ku da ku daure ku fara danna mana alamar subscriber, sannan kuma kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.